Wannan aikin, 'yan uwa, kada a yi wasa da shi. Wato aiki ne da ake yin shi akan al-maqasid al-azima, wato manya-manyan burika, manyan buƙatu. Wata babbar buƙata da ka sa a gaba wadda take muhimmiya, to akan yi wannan aikin a kai. Babbar buƙatan nan, wani gina gida yake so, yana gidan haya, yana so Allah ya kawo masa hanyar da zai gina nashi. Wani gidan yake ciki amma yana so ya yi masa ƙanƙanta, yana so ya yi wani. Wani mota yake so, wani aikin hajji yake so ya biya. Kowa dai da yanayin yadda babbar buƙatarsa take. Wani kuma so yake ya tashi ya tafi wata ƙasar, ya je ya yi sana'a, ana shan wahalar biza ko wani abu makamancin wannan. To ayyuka irin wannan da makamantansu makamantansu ake yin wannan aiki a kai. Kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala wannan aiki mujarrabi ne. Za ka ga wato yadda al'amura za su tsaran maka da tsari na Allah. Saboda haka suna ce masa azzikirul yunusi. Haka suke ce masa azzikirul yunusi, ko al'adhkar al-yunusiyya alaihi salam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Kada ku manta, wato a dage sosai da sosai, a dage sosai da sosai da ayyuka. Abinda ka sa a gaba kada ka taɓa koma baya, don gurin Allah kake nema. So kullum ina faɗa, in ka bar shi to ba inda za ka je. Saboda haka a dage ƙwarai da gaske, a nace. Duk da alhamdulillah ƴan uwa suna ta fahimtar yadda tsarin addu'a yake, kuma ana ta ganin ijabobi. Kullum da kullum muna ganin comment na irin yadda mutane suke faɗan yadda al'amura suka canza musu, yadda suka fahimci al'amura. To wannan duka mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya daɗa sa mana ijaba. To shi wannan aikin, wato azzikirul yunusi kenan, a aya ta 87, aya ta 87 cikin suratul anbiya, to ita ce ake yin wannan aikin nata. Ana yin aikin ta tsawon kai zaka tsara wa kanka tsawon kwanaki nawa kawai, kuma da ranar da zaka fara. Kawai dai ran da zaka buɗe zaka yi miftahul buɗe, zaka yi nafila raka'a biyu, sannan ka yi istighfari 100, ka yi salati 100, ka yi hailala 100, sai ka ƙullaci niyyar da kake so ka yi wannan buƙata a kai. To shikenan sai ka fara lazimin wannan ayar. Bismillahir rahmanir rahim. Wa dhannuni id dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan aya tana ita ce aya ta 87, wato 87 kenan cikin suratul anbiya'i. To ita ce ake yin wuridin ta ƙafa 70,000 gaba ɗaya, ba iya la ilaha illa anta ba, a tun daga farkon ayar wa dhannuni idh dhahaba mughadiban. To haka za ka yi wuridin ta ƙafa 70,000 da niyyar wannan buƙata da ka ɗauka. Abinda za a lura da shi, wani zai ce a zama ɗaya, a'a ba lallai a zama ɗaya ba. In kana da ikon da za ka shiga halwa ka kulle kanka ba za ka yi fito ba sai ka gama, to wannan yayi. Idan kuma babu iko kana zirga-zirganka, to sai ka dinga yi kana lissafawa, kana yi kana lissafawa har ka haɗa adadin 70,000. Sannan mata idan suna yi, misali suna cikin yi sai kuma al'ada ta zo, to za su ɗan dakata sai ta ɗauke, kuma sai su ɗora daga inda suka tsaya har a cika adadin. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a ga abin da zai faranta rai. Allah ta'ala ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.